Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin tsaro da su tabbatar cewa babu abin da ya hana gudanar da zaɓen jihar Anambra. Har wa yau za ku ji cewa bayan kwanaki da halaka Albarnawi, sojin Najeriya sun kashe magajinsa wato Malam Bako. Sannan za ku ji cewa Makinde ya ce Atiku da Tambuwal sun nuna sha'awarsu ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2023. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa sarauniyar Ingila wato Elizabeth ta yi kwanan asibiti. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Mourinho ya sha kashi mafi muni a rayuwarsa ta koci bayan an doke ƙungiyar shi ta Roma da ci 6-1. Tokanin labaran namu kenan domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci rundunar sojin Najeriya da sauran jami'an tsaro da su tabbatar da cewa babu abin da ya dakatar da zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi a ranar 6 ga watan Nuwamba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Manjo Janar Babagana Monguno mai murabus ne ya sanar da wa 'yan jaridun fadar Aso Rock Villa a ƙarshen taron majalisar tsaro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a ranar Alhamis. Monguno ya ce shugaba Buhari ya bayar da umarnin ne a matsayin martani ga ƙalubalen tsaro da ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB ke ƙara ta'azzarawa a jihar Anambra. Ministan harkokin 'yan sandan Najeriya wato Mai Gari Dingyadi, wanda shi ma ya kasance a wajen taron, ya bayyana shirin 'yan sanda na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar ta Anambra da sauran sassan ƙasar nan. Ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta game da saƙon da gwamna Abdullahi Ganduje na jihar Kano ya aikewa magabacinsa wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a yayin cikarsa shekaru 65 a duniya. Cikin saƙon nashi na taya murna da jaridar Daily Trust ta wallafa a ranar Alhamis, Ganduje ya koɗa tare da yabawa Kwankwaso, sannan ya bayyana gamsuwarsa a bisa abin da ya kira amintakarsu ta kud da kud. Da dama cikin masu sharhi kan al'amuran siyasa da masu ruwa da tsaki a jihar Kano suna kallon wannan saƙon na Ganduje ta fuskoki mabambanta. A nashi ɓangaren, shugaban wani ɓangare na jam'iyyar APC a jihar Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya fassara saƙon na Ganduje a matsayin wata alama ce ta ƙoƙarin wanke kanshi a siyasar Kano. Shi kuwa kodinotan cibiyar harkokin yaɗa labarai na Kwankwaso, Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa, cewa yayi saƙon taya murnar yana nuni da irin yadda Ganduje ya faɗi babu nauyi a rikicin jam'iyyarsu ta APC, wanda saboda haka ne yake neman sulhu da tsohon mai gidan nashi. Sai dai kwamishinan watsa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba cewa yayi saƙon taya murnar na Ganduje zuwa ga Kwankwaso ba wani sabon abu ba ne, domin kuwa a cewar shi hakan ya yi nuni ne da irin sauƙin kai, dattako, yafiya da kuma irin aniyar kawo wa jihar Kano ci gaba iri na Ganduje. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal sun bayyana sha'awarsu ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekara ta 2023. A 'yan makonnin nan dai an yi ta taraddadin wanda zai tsaya takarar shugabancin ƙasa, musamman ma yadda batun karɓa-karɓa ya zafafa. Yayin wata tattaunawa da wata tashar talabijin a ranar Alhamis, Makinde ya ce jam'iyyar PDP Tana da ƙwararrun mutane da za su iya jagorantar ƙasar nan yadda ya kamata, inda ya ƙara da cewa daga cikinsu akwai irin su Atiku Abubakar, Gwamna Tambuwal da takwararsa na jihar Bauchi Bala Muhammad da tuni suka nuna sha'awarsu ta tsayawa takarar. Gwamnan har wa yau ya ce rarrabuwar kawuna ne kawai zai dakatar da PDP daga lashe zaɓe a shekarar 2023, amma ya ce gwamnonin jam'iyyar sun fahimci muhimmancin haɗin kai domin samun nasara a zaɓe mai zuwa. A ranar Alhamis, Majalisar Dattawa ta yi wa gwamnatin tarayya wankin babban bargo game da ƙaruwar kashe kuɗaɗen gudanarwar yau da kullum da suka haɗa da biyan albashi, bayan kuma an dakatar da ɗaukar ma'aikata tun a shekara ta 2018. Majalisar Dattawan ta bayyana damuwar hakan ne biyo bayan jawaban da shugaban hukumar biyan albashi ta ƙasa Mr. Ekpo Nta ya gabatar a gaban kwamitin majalisar na ma'aikatu. Gazawar Mr. Nta na bayyana jimillar kuɗaɗen albashi da gwamnatin tarayya ke biyan ma'aikata a duk shekara ne dai ya hasala mambobin kwamitin da suka yi mamakin yadda kuɗaɗen gudanarwa ba sa raguwa a kasafin kuɗin ƙasar nan, duk kuwa da dakatar da ɗaukan ma'aikata da aka yi a hukumomin gwamnati, sannan kuma ma'aikata da dama suna yin ritaya. Da yake yi masa titsiye, Sanata Ali Ndume ya ƙalubalanci shugaban hukumar biyan albashin da cewa tilas ne a ce ya san adadin kuɗaɗen da ake biyan ma'aikata domin magance matsalar hauhawar kuɗaɗen gudanarwa a cikin kasafin kuɗi na duk shekara, kuma ba ɗaukan ma'aikata sabbi ake yi ba, sannan kuma ana samun ma'aikatan da ke ritaya a duk shekara. Ya ce a kasafin kuɗin shekara ta 2018 adadin kuɗaɗen gudanarwa ya kai naira tiriliyan 3 da biliyan 500, a shekara ta 2019 naira tiriliyan 4, a 2020 naira tiriliyan 4 da biliyan 500, a shekara ta 2021 kuwa naira tiriliyan 5 da biliyan 600. Sannan ya ce a yanzu a kasafin kuɗin shekara ta 2022 kuma ya kai naira tiriliyan 6 da biliyan 83 daga cikin jimillar kudirin kasafin kuɗin na naira tiriliyan 16 da biliyan 39. Gobara ta tashi a ɗakin kwanan ɗalibai mata a Jami'ar Maiduguri da ke jihar Borno. Hukumar gudanarwar Jami'ar Maiduguri ta tabbatar da aukuwar lamarin, tana mai bayyana cewa wutar ta tashi ne daga girkin da ɗaliban suke yi a ɗakin kwanansu. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na Jami'ar Maiduguri Farfesa Ɗanjuma Gambo ya fitar ta ce gobarar ta ci ɗaki ɗaya a ɗaya daga cikin gine-ginen ɗakunan kwanan ɗaliban, amma ba a samu rauni ba, ballantana asarar rai. Wata majiya ta ce gobarar ta kama ne da misalin azahar a ɗaya daga ɗakunan kwanan ɗaliban a ranar Alhamis, kafin daga bisani jami'an kashe gobara suka yi nasarar kashe ta. Mai ba da shawara ga shugaban ƙasa kan tsaro Baba Gana Monguno ya sanar da kisan Malam Bako, shugaban ISWAP na yanzu wanda ya gaji Abu Mus'ab al-Barnawi. Monguno, Manjo Janar mai ritaya, ya bayyana hakan ne yayin jawabi ga manema labaran fadan gwamnati kan ganawar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da shugabannin tsaro a birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Kamfanin dillancin labaran Najeriya na nan ya rawaito cewa shugaban ma'aikatan tsaro CDS Janar Lucky Irabor ya tabbatar da mutuwar Albarnawi a ranar 14 ga watan Oktoba. Monguno ya bayyana cewa magajin Albarnawi Malam Bako ya sheƙa lahira tare da wasu jigajigan ƙungiyar ta'addancin, ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar ta ISWAP a halin yanzu suna fama da rikicin shugabanci wanda ya haifar da matsalolin yarda, faɗa, zargi da sauransu. To sai kuma labarin ƙetare. Fadar Buckingham ta ce Sarauniya Elizabeth ta kwana a asibiti don gudanar da bincike kan yanayin lafiyarta bayan likitocinta sun ba ta shawarar soke yin tafiya zuwa Ireland ta Arewa. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar ta ba da rahoton cewa har zuwa daren Laraba sarauniyar na asibitin King Edward da ke tsakiyar birnin London. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Birtaniya ya ce ya fahimci cewa lamarin Bai da wata alaƙa da cutar corona. A yanzu dai fadar ta tabbatar da cewa ta koma gida cikin ƙoshin lafiya. A farkon wannan watan ne dai aka ga sarauniyar mai shekaru 95 da ke zaman shugabar gwamnatin ƙasar na dogara sanda yayin da take halartar wata coci da ke Westminster. To sai kuma labarin wasanni. Jose Mourinho ya sha kaye mafi muni a tarihin aikinsa na horaswa bayan da Roma ta sha kashi a hannun Bodo Glimt da ci 6-1 a gasar Europa League. Ana wasa ci 2-1 kafin a tafi hutun rabin lokaci, amma kawai sai lamari ya sauya tare da bada mamaki bayan dawowa daga hutu. Duk da sauye-sauyen 'yan wasa har sau biyar da Mourinho ya yi, amma sai da aka yi musu dukar kawo wuƙa har ci 6-1. Wannan ne karan farko da wata ƙungiya da Mourinho ke jagoranta ta sha ruwan ƙwallaye har shida ko sama da haka a wasa guda a wasanni 18,000 na rayuwarsa ta koci. Kafin wannan lokaci dai, rashin nasara mafi muni da ya taɓa samu shine lokacin da Barcelona ta yi musu kaca-kaca da ci 5-1 a shekarar 2010 lokacin yana jagorantar ƙungiyar Real Madrid. A gefe guda kuma, akwai yiwuwar Real Madrid ba za ta samu sayan ɗan wasan gaba na Borussia Dortmund Erling Haaland ba, saboda alamu sun nuna cewa zai koma Manchester City ko kuma Paris Saint-Germain. Kazalika, ƙungiyar Barcelona na son ta sha gaban Real Madrid wajen sayan ɗan wasan gaba na PSG da Faransa wato Kylian Mbappe, inda kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 22 zai ƙare a kaka mai zuwa. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya a cikin nazari. Mai ƙarshen mako lafiya. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.